Na gaba shine Alaramma, sakataren da'awa, Malam Awwal Adam Ƙaurasani, shi zai ci gaba da wa'azi. Tare da shi akwai Alaramma Bashar Hamza Gigani. Alaramma Bashar Hamza, falyatafaddal mashkuran. Ko yana nesa? Madalla. Alaramma Bashar Hamza Gigani shi zai ci gaba da karatun Alkur'ani. Assalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف. وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز. قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا. إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي. قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لن تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan'uwa masu albarka, shugabanninmu, Tun daga shugaban tawagar wannan tafiya ta kwamitin da'awa, a Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami, tare da membobinsa gaba ɗaya, da uban gayyata uban gayya Imam Usman Muhammad da Bagin Ardo, Uba Jigo, da shi ya yi ruwa ya tsaki ya ga mun shigo cikin wannan gari, da waɗanda duk suka ba da gudunmuwa da duk waɗanda suka zo nan, muna roƙon Allah ya biya mu kowa bukatunsa, matsalolin kowa Allah ya kuranye masa. Mun zo munasaba gauraye, Allah ya ba su kuɗi su yi aure. A munasaba ta walima aure, kuma auren da ya tara angaye da yawa, angaye ɗaiɗai har guda biyar, wanda yau za su shiga gida kuma za su gane yau sun zan mutane, za su gane duk inda an ka hito buga-buga suka yi, ba su san inda an kai ba. To yau Allah ya cika muku ni'ima, don haka kowa Allah godiya. Allah ya ba ku ikon yi masa godiya, ya ba ku ikon riƙe wannan matan da adalci da sauke nauyin da aka aza muku. Allah ya ba ku zuriya ɗaya ba. Mu ne muku addu'a daga yau Allah ya raba ku da talauci, Allah ya muku katanga ƙarhe da talauci, ya zan kullum amaren nan naku tana samun kaza ta ci alal aƙalli guda kullun. Allah ka shige mana gaba. A malami na Malam Hamis, Allah ya saka masa da alkhairi. To yana ganin kila duk abin da ya kamata a ba an gayi ya ba su. Mu babu buƙatar mu bi wannan ɓangaren. An ran sai mu ɗan yi yawo, mu ɗan yi abin da za mu yi dama ga malamai nan, sai mu ba su dama. A insha Allahu alaran makaratun mu zai zama a aya ɗaya ne, sai dai kila abin da ayat ta kalato. Tunda an gaye an ba ku shawarwari wanda kuma in kun bi su insha Allahu soyayya za ta zama ɗoɗar ta bakin Kanawa. Ɗoɗar mu ko za mu ce har abada har mutuwa ta zo in kun bi wannan, kuma Allah ya ba ku ikon bi. To mu kuma za mu ɗan buga gehen ma'amala tsakanin 'yan uwa da maƙwabta da uwaye da 'ya'ya. Za mu ɗan yi wannan a ƙarƙashin aya ɗaya wadda ta haɗa wasu haƙoƙi guda 10 cur. In Allah ba mu ikon mun ƙare waɗannan haƙoƙin fa ni'ima, in kuma inda ya tsaya dai alhamdulillah. Abin da za mu haɗa muna roƙon Allah muna muwafaƙa mu faɗi abin da daidai, kuma ya kare mu daga faɗin abin da ba daidai ba. Alaramma, ayan nan tana cikin suratul Nisa'i. Allah yake cewa wa abudullaha wala tushriku.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Shidda. Tara. Goma. Farko Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Haƙƙi na farko da Allah ya wajabta ma bayinsa, bayi waɗanda suka karɓi kiran Annabi Muhammad, Allah yake cewa to ku bauta mai shi kaɗai, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da komi, komi ƙarancin abu a wurin tarayya a matsayin ɗauka ne. Yana iya abin da Allah ka yi, ko yana iya magance abin da Allah ɗaya ka magancewa, to komi zama abin nan kaɗan, kakka yadda da wannan ka haɗa shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ɗaya ne, ahad ne, as-samad al-farad, ba a haɗa shi da kowa. Ba a zuwa wurin bokaye, ba a zuwa wurin 'yan cibbo, ba a zuwa wurin 'yan duba, ba a zuwa wurin 'yan bori, babu ɗan zatsumbe, babu inna ruwa, babu ahjar ruwa, babu doguwa. Kai duk wani tarkace ka aje shi gehe, bawa ne cikin bayan Allah, bai iya abin da Allah ka iya yi, bai da aikin da yake, duk aikin da Allah ka yi bai iyawa shi ma sai Allah ya yi masa. In ka je wurin boka, aikin da Allah ɗaya ka yi kace yi ma, sunanka kahiri mushriki. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan haka A bauta ma Allah shi kadai, ai wahidullah subhanahu wa ta'ala, ku kadaita Allah shi kadai, kamar yadda Allah ke cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ya isa a Ramadan, babu lokaci da yawa. Allah ya ce ban halicci mutane da aljannu ba illa liya'budun, illa liwahiduni, su kadaita ni ni ɗaya a wurin bauta. Ka haɗa Allah da kowa. Allah ɗaya ka iya ruwan sama, in kun ka ce wurin wani kun ka ce muku ruwan sama, kun zama mushrikai. Allah ɗaya ka ba da lahiya, ko akwai mai ba da lahiya banda Allah? Yanzu in ka ce ba kai lahiya, ka ce wurin likita cewa za ka yi likita ba ni lahiya, sai dai ka ce ma likita banda lahiya, yayi ma tambayoyi, shi ma bai san inda lahiya take ba fa. Tambayoyi zai ma, shin jikinka na zahi, kan kana ciwo? In ka faɗa mai ga symptom ɗin ya sai ce ai malaria ta, sai ce to bari a rubuta ma wasu magunguna tai ka sha. In kai kwana 3 kana sha bai ka ce ban ji dama ba, sai ya koma baka. Ashe bai san inda lahiya take ba, ashe bai iya baka lahiya. Dan shi ma da yana ba da lahiya ai suna mutuwa ko ba su mutuwa? Suna rashin lahiya ko ba su rashin lahiya? Wai akwai abin mamaki da ɗan adam ya kamata ya gano, likitan da za a kawo kila ya hoshe cikin bayin Allah sun yi 1000, yau shi zai kwanta saman gado ya mutu, bai iya kai ne maganin ciwon. Ashe bai san inda lahiya take ba. Waka ba da lahiya? Amma dai shi sanadi na alamu matsala kaza ana ba da magani a samu sauƙi, sai ya gwada ya ba da. In an dace Allah ne ya sa an ka dace. Azurtawa Allah ɗaya ka azurtawa, duk wanda ka je wuri na kace azurta ni, ka zama mushriki. Mutum na iya ba kuɗi amma yana iya azurta ka? Yo mutum nawa an hakulla ma jari, yo babu jari, an ba shi miliyoyi, an yi wata guda babu, an ba shi tiriliyoyi, yo babu komi, Allah ya karɓi abi ne. Mutum nawa an ka aihuwa, ko da an ka aihuwai baba ne ya mutu, uwa ta na aihuwa ta ta faɗi ta mutu, bai da kowa, yo ya waye gari cikin garin ku ya yi kowa arziki. Wa bashi? Allah ya bashi. Ga wanda uwa ta yana nan uba na yana nan, tika tika ba su da ko sisi na kunu, sai an yi kama ana yi a samu. Saboda Allah ka yi ba wani ba. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, kada a haɗa Allah da kowa. Kuma matsalar shirka, da ka yi shirka in ka mutu kana shirka, wallahi ko ƙanshin aljanna ba ka ji, ko ƙanshin ta ba za ka ji ba. Matsala dai in ka same ta kana mutuwa kana shirka, matsala kan an riga an samu, kuma ba a hita har abada. Kuma in duk duniya za su taru ba ma iya ma magani. Ka san da yawa an makautar da wasu ba su da hankali. Malam Awal mai karatu na ɗazu na farko, na je yana magana, Allah yana magana, duk inda ka ji Allah ma ya magana ya ce kalilan, to masu tunanin ƙwarai ka magana. In ka ji ya ce kalilan ma tazakkaruna, kalilan ma tu'minuna, kaza kaza, to na ƙwarai. Za a ga wani ɗaya ya zauna, wani kawai ƙato iri ne, yayi tutu, yayi tsari, yayi ciwon kai, yayi rashin lahiya, ya ci abinci, sai ka ji ya ce zan cece ka aljanna, zan kai ka aljanna. Wai kuma yadda wai ka ka yi zina ka ba matsala. Akwai wani da ni saurari kilbe yake cewa ai bai ma yiwuwa in baka zunubi ai akwai matsala. Wai akwai matsala in baka saba ma Allah. Wai kuma an shi zai baka kariya. Akwai mai cewa in ka taba ka shiga aljanna ba ka kama wuya ne ka shaƙe shi. Eh da Allah ji wanka kata. Wai kuma wai mutum ya yadda wai. Wai ya yadda da cewa haka shi wai dan yana wawa sakare. Kuma an kawai gari yau babu shi ya mutu. Wai da Allah misa ya mutu to. Wanda ka iya kare ka daga shiga kada ka aljanna ko Allah bai so, kuma ka bari mala'iki ya toɗe rayu kai kashe ka, nan ka gane ƙarya ya zuba ma. In kana bari ne ka tuba ka dawo ka bi hanyar da ya kamata kai, in ku ka mutu a haka wallahi duk Allah zai dunguma ku tura kun babu mai muku mahita. Ana rama inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Eh, lalle tabbas Allah maɗaukakin sarki baya gafarta wanda ya mutu yana haɗa shi da wani, wanda ya mutu yana shirka, wanda ya mutu yana zuwa wurin 'yan bori, wurin 'yan cibbo, wurin bokaye, wanda ya mutu a haka bai tuba ba, Allah ba zai gafarta masa zunubansa ba. Amma duk zunubin da ba wannan ba, Allah in ya ga dama yana yafewa ko shi ga wanda ya ga dama. Amma matsala haka mutu kana yi, in baka mutu kana yi ba, to Allah ya buɗe mana ƙofa. Dama akwai wagen da in kana raye to Allah zai baka dama ka yi duk abin da za ka yi, in ka tuba kuma ya to ya karɓi tubarka. An fahimci wannan maganar? Amma ko kana rayan akwai lokacin da Allah bai karɓa tuba dan mutuwa ajalin ya taho. Walaysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha Hadara ahaduhumul maut
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
qala walal ladina ina makomar. To idan ka kai gargara ko ka tuba lokacin Allah ba zai karɓa ba. Kuma dama in asalin kahirin kake kan mutu akan kahircin, to dama an riga an wuce wurin. Dan haka in dai ka mutu kana shirka to an ƙara wurin, amma in baka mutu kana yi ba, Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Saboda innahu Allah ya ce annabi ka waɗa musu qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayin Allah waɗanda suka faifaye wurin saɓon Allah, kayi zina, kayi caca, kayi luwaɗi, kayi kashin kai, kayi giba, kayi annamimanci, ka ƙi uwarka, ka ƙi ubanka, ka ci amanar ɗiyanka, ka ci amanar matanka, ka ci amanar maƙota, ka ci amanar ƴan gari. Duk wanda ka ƙulla da shi sai ka ci amana ta yi. Duk kayi ba daidai ba, sai ka ji wa'azi ka gyara. Allah ya ce ka dawo inda aka mai da haƙi akwai kamar suwa, inda tsakaninka da Allah na ka tuban ma Allah. To Allah ya ce duk wanda ya haka yanke ƙauna daga rahama Allah, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah, in an ka tuba Allah yana yahiwa. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana yahi zunubi kowane iri ne in dai an tuba ba a mutu ana yi ba. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah gafur ne, mai gafartawa ne, rahimun na kuma mai tausayi ne ga bayinsa. Dan haka haƙƙi na ɗaya cikin wannan ayat da take magana, haƙƙin Allah akan bawa. Hadisi ma ya tabbata cewa da aka tambi annabi sallallahu alaihi wasallam, ma haqqullahi alal ibad, me haƙƙin Allah akan bayi? Sai annabi yake cewa an yi abudallaha, su bauta ma Allah, wala yushriku bihi shay'a, kasu haɗa Allah da kowa wurin bauta. To in kai haka ka ba Allah haƙƙinsa. To daga haƙƙin Allah ana rama sai ka ce
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى.
isa wabil walidaini, wabil walidaini, ya isa, ya isa, wabil walidaini ihsana. Haƙƙi na biyu, in ka ba Allah haƙƙi ne, sai haƙƙin wa? Uwaye. Innaka, babanka. Kai, yau muna da tausayi fa, wallahi muna cikin tashin hankali yanzu. Mun mai da uwayenmu ba kowa ba, mun mai da uwaye banza, saboda wai mun waye, mun je mun yi karatu, muna da western civilization, muna ganin muna da inci. Wai ya je ya yi digiri ko ya yi masters ko ya zan doctor ko professor ne, wani ma NCE ta gare, wani ma ko rosha an kai da kyadda ba ne malam, wani secondary da kyadda ba ne ya kare. Kai wallahi wani ko application letter bai iya rubuta ba, amma shi ka kallon baba ne jahili, hika kallon inna te jahila, bai sauraren su. Shi yana ganin ya waye, tana ganin ta waye. Ba wai ma a kyautata musu ba, haƙƙin da ma ya kamata a ba su ba a ba su ba. Kyautatawa tana biyowa na bayan an ba da haƙƙi. Kuna fahimta abin? Nan ba fa Allah yana magana ka ba su haƙƙin su ba ne, bayan ka yi musu abin da Allah wajabta, to kyautatawa ta sake biyowa ciki. Kila yanzu babanka, mahaifinka ko mahaifiyarka, ka gina mata gida mai kyau, ka sa mata sola, dan injin ma yana iya damuwar ta ko yana damuwa ta in akwai hali. Sola babu ruwanta da ɗaukewa, duk sanda taka buƙata akwai. Ka kawo kayan da ka sanya ruwan sanyi da duk abin da aka buƙata akwai. Naman kaji bai kacewa gidan. In farfesu ta kaso akwai shi, in langabu ta kaso gashi nan, in kilishi ta kaso gahi nan. Kai duk abin ta kaso gwargwado gwargwadon ni'imar da Allah ya maka yayi. Ai ina ganin ka duk abin da ya kamata. Sutura in za ka yi mata, ba ka so mata a tanwa ta ƙasa ga 100,000, ta ƙasa ga 100,000 da akwai hali. Amma yau sai haka ya so mata ta 50,000, ya so ma inna ta 3,000. Ana yi ko ba a yi? Sai ka ji ya ce to ai ka san sun tsufa. Kuma wallahi matan nan in ya taho wata ko godiya ba ta yi mai, ta riƙa haka haka, wai tana wata ga halar.
Ni ban son haka. To mina na ba ku son haka? Ni wallahi ga kallon ma ba ta yi min ba. To riƙa abin ka in ba ka son haka. Wallahi da tsiya tsiya za a ƙare. Sai an hau sama sai a yi ƙasa. Amma ya tsohuwan nan ɓoye Allah yana kai mata sai ta wayo Allah. To sai ma Allah ya ma albarka. Ita an dunguna mata ba ta san ko ta nawa ta ba. Da ta san ko ta nawa ta jefa mai abite ta kai. Da ta san ko nawa so mata ta sai ta jefa mai abite matsiyacin banza dohi. Ka girmama matarka saman uwarka dan baka san abin da ya kamata ba. Ai ko ka lalace ka daidaita su malam. In an daidaita su an lalace, kun fahimci maganar? To duk ka yi mata abin da ya kamata. Sai hizan duk sati kana aje mata 100,000 ka ce na hidima ne. Duk wanda ya ziyarce ki bai ba ihsani ba ne. Sai a ga yadda gidan inda ka aka zururu mata suna zuwa ko wace da cinya haka na tuba mun to mu gaishe ki, in ta tashi ta dan mika mata ₦1000, gobe dawowa za ta yi. Baka bi dan mai innaka girma ba, baka bi dan mata mutunci ba. Jibi in buƙata to in ta tara ta ce ayi akai. Ihsani kenan. To wani haƙƙin ma babu, misali ne na kawo. Wabil walidaini ihsanan, ba magana ƙwarai. In sun ce ayi ba a yi, in sun ce a bari ba a bari, ko an yi sai an bata musu rai. Kuma shi din na yi son shi in ya haiɗiya su mutunta shi su karrama shi. Ƙarya wallahi. Wallahi yadda kai sai sun yi ma yadda kai ko yadda ka wana ka mahaifan. Kuma sai wannan lokacin za ka yi nadama, za ka gane ka baro rayuwarka mai kyau tun lokacin mahaifanka suna rayu. Wabil walidaini ihsanan, kyautatawa akai, amma ba a bauta musu, ba a ba su haƙƙin Allah, ba a ba su haƙƙin Allah. Duk abin da ba saɓan Allah ba, idan mahaifanka suka ce kayi kayi, idan babu saɓan Allah. Amma duk abin da a haƙƙin Allah, to ba hurumin uba ba ne, ba hurumin ɗa ba ne. Ɗanka ya gane sunna ka ce wallahi ko kai ko ka bar sunna ko ka bar gidan ga. Umarnin annabi kan ba gidan ba haƙƙin kana ba. Zan ɗebe ma albarka dan ya sunna annabi, wallahi ko ka ɗebe mai gabanza, wallahi gabanza ba ta ɗebe ba. Albarka kan ta shiga. Dan ana samun albarkar rayuwa ne ga bin annabi Muhammad. Kuma rayuwa na tambaɗewa, ta walakance, ta kaskance, ta tozarta, ta zama banza a duniya, ta koma walakantacciya a lahira in an ka bar sunna annabi Muhammad. Da haka idan yaro ya gane addini, ya gane sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba haƙƙin uwa ba ne, ba haƙƙin uba ba ne ya ce ka bar wannan abin ka dawo ga abin da nika. In ba haka ba uwa ta ce zan busa ma nono, to in nake busa so miliyan, wallahi bai cutuwa. Da haƙƙin Allah ne wannan. Ko ba ce zan ɗebe ma albarka, a in ka ɗebe shiga za ta yi. Matsawa haƙƙi ne na Allah ba naka ba. Akwai wani sahabi cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad bin Abi Waqas, yana cikin ashar mubashira bil janna, waɗanda tun nan duniya aka yi musu bishara da confirm, aka ba su certificate cewa 'yan aljanna na. Sanda ya musulunta ya te gidan mahaifiyarsa, sai ta ce an ce ka musulunta ka ɗauko mana abin kunya, duk cikin zuriyarmu babu wanda ya bi wanga mutumin, kai ka bi shi. Ni ko in baka koma ka kafirce ma wannan abin da ka bi ba na Muhammadu, wallahi sai na ja ma abin waɗi har duniya ta har ka mutu an ma wannan waɗin. Ya ce kamar mi mama? Ta ce zan barci in bar sha, ban zaunawa cikin ɗunwa, zan zo cikin rana in tsaye har in mutu a ce ga wanda bakin ciki ne kashe uwatai. Ya ce to ai na ganin wa magana akwai tashin hankali ciki, akwai mi? To amma ba wurin bai Allah ba malam. Allah kan ana barin kowa a bi Allah. Allah kan ana barin kowa a bi annabi Muhammad. Amma in ba Allah ba, ba annabi ba, to duk abin da zai tahowa in dai ba saban Allah da annabi na ba, to kana barin kowa ka bi mahaifanka. Kuma in ba kai haka ba kai daidai ba. Ya ce to mama bari in waɗa miki, addini dai na gane, kuma Muhammadu ni Rasulullahi na auri na kuma na bi shi. Bari in waɗa miki, in kina da rai 1000, rai nawa? Ɗai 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 har 1000, kullum a zare guda, kullum a zare guda, har a zare su, wallahi ba zan dawo ba. Tsohuwa ta ɗan so ta gwada ta taho cikin rana, ta ƙici ta ƙisha, ya wuce makaranta wurin annabi, yadda ya ce umma wallahi ki je ki zauna, ni fa ban dawowa. Da tsohuwa ta ga halaka za ta yi, ta lallaɓo Ta zauna tabba kanta lafiya. To kaga wannan shi an gane addini, haƙƙin da ba na uwa ba, ba na uba ba, ba a basu. Ku ko uwaye, duk abin da ba haƙƙin ku ba, kada ku ɗauka ku ce sai ɗa ya bi muku wannan. Allah ce wa in jahadaka.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
وصاحبهما. واتبع. Alaranmu ya ɗauko ayar da yawa, ni ko lokaci abba mu da. Wa bil walidaini ihsana, uwaye a kyautata musu. Kuma Allah yake cewa in suka yi ƙoƙarin su jayo ka sai ka saba ma umarnin Allah ko umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan kan fala tutihuma, kada kai musu da'a. Amma kuma dan baka yi musu da'a ba, za ka yi musu bakan magana ta kai to ka ce baba jahili na, wai in bar sunna. Haba wawa, ai kai a jahili kai ko. Ai shi uba uba ne, uwa uwa ce. Ta ce ka ai sunna, ka ce ba matsala mama, ai ba ta na haka, je ka yi ko za ta hana ka? Ya ce kai mu ban ce ka bar zuwa makaranta ba, ka ce baba an bari, ka lallaba ka ɗauki ka kai makaranta. Sai mito ba ka faɗa mai bakan magana ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah. An bi ni bashin takwas. Don ran da Allah ya ba mu iko mun ka dawo, in ina cikin waɗanda za su yi karatu, zan yi da takwas ɗin nan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Alaramma, shugaban alarammomi, sakataren da'awa, kwamitin da'awa na jihar Sokoto, limamin na'ibin liman na Anas bin Malik, kuma principal na makarantar tunawa da Sheikh Jafar Mahmud.